أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan program ɗinmu na tambayoyi da amsoshi kai tsaye. Kamar yadda aka saba, za mu saurari tambayoyin 'yan uwa kamar yadda muka saba da ranar Alhamis. Za su rubuto, in sun rubuto sai mu duba mu ga abin da Allah ya ba mu ikon amsa, sai mu amsa insha Allah. Meanwhile, za mu duba in akwai wani left over daga tambayan da aka yi a baya, wanda watakila bayan mun gama ne aka turo ba mu amsa ba. Mu fara da shi kafin jama'a su fara rubuta tambayi, amma duk wanda yake hango mu daga ko'ina yana iya rubuta tambayoyinsa insha Allah. Mu amsa gurgudu abin da Allah ya sanar da mu. A cikin tambayoyin da aka turo mana a baya, wanda watakila bayan mun gama program ɗin da aka rubuto last week, za mu fara da wanda muka identifying. Akwai ɗan uwa Malam Abdullahi Muhammad Sani, ya ce Allah ya ƙara lafiya, shin akwai matsatsin da mutum zai shiga ya karɓi bashin da akwai ruwa a ciki ko a'a? Wannan lamari ya zama ruwan dare. Wassalam. To, bashi mai kuɗin ruwa, idan mutum ya matsu shi yana iya karɓa, amma ba matsuwan da za ka yi ka yi ka ba da bashi ka sanya kuɗin ruwa a kai. Allah ya ma uzuri saboda wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Amma kai mai karɓa, in ka nemi bashi ko ina, adadin kuɗin da ka kina ba za su samu ba sai ta banki dole. Banki kuma na da sharaɗin dole sai an biya shi kuɗin ruwa. Kuɗin ruwa haramun ne. Amma abin mamaki, Alƙur'ani kullum zai magana kan riba, yakan yi magana kan masu cin riban ne, ba masu bayarwa don ta kama ba, don ba kamar rashawa ba ne. Rashawa ne za ka ji ce la'anallahu rashi wal murtashi a hadisi, Allah ya la'anci mai ba da rashawa da mai karɓa. Amma kullum ya zo maganar riba, ayar farko da ta sauka, amma ataitum min riban liturbu fi amwalin nasi fala yarbu inda Allah, wa ma ataitum min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mud'ifun. Abu wato duk wani kuɗi da kuka bayar kuka ɗaura riba a kai don ku samu ƙari daga dukiyar al'umma, liturbu fi amwalin nasi, to fala yarbu inda Allah, ba zai samu albarka ba, ba zai samu growth, ba zai growing ba a wurin Allah, ba zai zama yana da albarka, zai samu karuwa ba. Amma ma ataitum min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika hum mudhifun, abinda ku ba da niyan zakka saboda Allah, to za ku samu ladan ninke ninke. Wannan kenan. Ayar da ta biyo baya kan riba Alkur'ani, bayan wannan ayar ta fara sauka a Makka, ayar cikin Suratul Nisa'i da take cewa ana ba da labarin laifukan Yahudawa, sai aka ce wa akhdhihimur riba wa qad nuhu anhu wa aklihimu amwalan nasi bil batil. Saboda Alkur'ani kafin ya sauka ya samu Laraba sun shaƙu da riba, ba wani business transaction da ake yi ba riba a ciki a zamanin da.
Kafin musulunci ya zo, yadda ka san yadda ake a yanzu dole sai da banki, su ma wancan lokacin duk wani business deals, duk wani bashi da za a karɓa, duk menene da riba ake. Da haka Alkur'ani cikin hikima bai raba su da riba dare ɗaya ba, sai ya bi matakai hawa-hawa a hankali. Ya fara da kore albarka ma dukiyar da aka sanya aka bayar cikin riba, cewa ma atitum min riba liturbu fi amwalati fala yarbu inda Allah ma atitum zakatu fi Allah wala yakal mutufuna. Masu bayarwa saboda cikin zakka da sadaka su ne na suke da albarka. To ayar da ta zo ta biyu, kamar yadda na faɗa a baya, ta ce a suratul Nisa'i, ana ba da labarin laifukan Yahudan Bani Isra'ila, sai aka ce a cikin laifinsu aka yi wa akdhihim riba wa qannuhu anhu. Ya shi laifin cewa suna karɓar riba bayan kuma an hana su karɓa. Wa aklimu amwalan nasu bil batil, suna cin dukiyar mutane kuma wato ta hanyar mummunan hanya, duk dai riban ne. Aya ta uku da ta sauka kan riba ita ce ayar cikin Ali Imrana, inda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ke cewa allazina amanu la takulu riba adhafan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya ku mu'mine, kada ku riƙa cin riba ninke ninke, ma'ana ninki ɗaya, ninki biyu. Kaga na bayan nan duka ba hani. Na farko discouraging aka yi, aka ce an kore albarka. Na biyu labarin Bani Isra'ila aka ce yana cikin laifukan suna cin riba, an mana hannunka mai sanda, mu ma za a zo hana mu nan gaba. Na uku kuma sai aka ce kar ku ci riba ninke ninke, ma'ana ninki ɗaya, ninki biyu ba laifi, amma a zu'afan mudha'afa shine mai laifi a lokacin. Aya ta huɗu da ta sauka kan riba ita ce na cikin Bakara, da ta ce allazina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. ذلك بأنهم قالوا إن البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. Cewa masu cin riba lahira in sun tashi daga kabari za su tashi yadda kasan masu farfadiya wanda aljanu shaidanu suka shafe su, suna tashi suna faɗuwa, suna tashi suna faɗuwa. Saboda me? Saboda sun ce ai ba bambanci tsakanin riba da kasuwanci. Allah ya ce a akwai bambanci, Allah ya halatta kasuwanci, ya haramta riba. To aya na huɗu, aya na biyar ita ce ta ƙarshe, ya ce ya lazam taqullaha wa zaru ma baqiya, kankar kenan, wa zaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'min. Ya ku mu'mine, ku ji tsoron Allah, ku bar duk abin da ya rage na kasuwanci riba komin kankantarsa. Ba wai a tsafan mudafatan ba, ba wai an discouraging ɗinku an ji za ku tashi kuna faɗi kuna tashi daga kabari ba, a'a, duk abin da ya rage na wani business da aka zama akwai riba a cikin, ku fidda hannun ku a ciki. In ba ku yi ba kuma fa illan tafalu fa azanu bi harbin min Allah wa rasuli. Wanda ya taurin kai je kuma to ya shirya yaki tsaka, ku shirya yaki da Allah da manzonsa. To wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum, in kun tuba kun daina to kuna ɗiban uwar kuɗin ku da kuka sa cikin business na riba, amma ba ku karɓi riban ba. La tazlimuna wa la tuzlamun. To wannan shine ayar ƙarshe da ta sauka kan riba. To kaga duk yana maganin mai cin riba, mai karɓar riba, mai badawa dole aka yi mar, ba mai son ya ba da riba, ba mai son ya biya kuɗin riba, sai an mar dole ittiraran. To in ka nemi, ba wani lending institution da zai baka bashi ba riba, ba wani banki wanda yake da wato yana da wato financial capability da zai iya baka bashin da kake buƙata wajen yawa, sai wanda suke da riba. To in ka karɓa ya zama ittiraran ne, fa mana tsuran gaira bagin wala adin fala isma alai. Dan ka bunƙasa kasuwancinka ba laifi ba ne in ka karɓa bashin. Suka ce sai da riba za a biya, suka biya su, wannan su ne da laifi. Amma kai ne ka karɓi riba, to shine ya zama wannan. In muka bi yanzu muka ce ba za mu yi mu'amala da bankuna ba, ba za mu ci bashin banki ba, ba za mu karɓi bashi na ruwa ba, to zai zama opportunities, business opportunities gaba ɗaya a matsayin mu na al'umma zai zama sun ƙwace mana. Saboda duk wasu lending institutions a duniya a yau manya-manya da riba suke, ko da yake yanzu Islamic banking yana samun bunƙasa a duniya ko ina ana yin sa. A Najeriya muna da Jaiz Bank, muna da Taj Bank, Turai ba ana ta buɗe irin wannan bankuna, akwai su a Ingila, akwai su a Europe da sauran ƙasashe na Turawa. Non interest banking yana ta samun farfadowa. To sai dai mutum ya samu waɗannan, to ya samu wanda babu kuɗin ruwa sai ya karɓa. Amma in bai samu bai zama sai na ruwan ya karɓa, to zai zama insha Allah ya karɓa ne ranar Allah na gani, ba zai zama yana da laifi ba, wallahu ta'ala alam. Sai ta wannan shine ina jin sofa wanda na iya gani cikin tsofaffin tambayoyi da mu amsa. Bari mu duba in akwai cikin wanda suka rubuto mana sababbi sai mu amsa. Yauwa, ga ɗan uwa Muhammad Usman yana cewa meye hukuncin kuɗin da Opay da PalmPay suke bayarwa based on kuɗin da yake account ɗin mutum? To ban san nau'in yadda tsarin Opay da PalmPay yake ba gaskiya. Akwai buƙatar mutum ya sani. Amma na san a tsarin banki suna buɗe deposit account, sukan buɗe savings, sukan buɗe current account. Wanda za ce ba karɓan kuɗin ruwa as far as I know, da yake ban san abun in details ba, shine current account na san su ne ba a karɓan, ba sa sa kuɗin ruwa mutum a kai. Amma kamar savings suna ƙarawa, kamar deposit account, fixed deposit sukan ba da kuɗin ruwa akan mutum ma in ya zuba kuɗin zuwa wani lokaci zai zama wannan. To wannan gaskiya idan dama abin da musulunci yake so su faɗi kasuwancin da suke yi, idan sun faɗa sai ya zama kai kuma wanda ka buɗe account da su a buɗe ta kasuwanci irin kaza ne, muka ci riba kaza, in mun ci riban nan kana da percentage kaza matsayinka na wanda ya zuba kuɗi ya ajiye. To wannan buɗaɗɗen deal ne, wato business deal ne wanda yake a buɗe, kamar yadda Jaiz Bank suke ko kuma Taj Bank da sauran bankunan musulunci misali. Amma in dai kuɗi ne ka zuba, in ka bar su za su sama kuɗin ruwa, zai zama to kaman ka ba da bashin kuɗin ne, su kuma suka yi amfani da su suka sama na ruwa. To amma kuma kamar yadda na faɗa, a inda banki zama na lalura ba yadda muka iya, a inda banki ya zama na lalura ba yadda muka iya, ba za mu iya mu ce ba za mu yi mu'amala da banki ba. Amma abin da mutum zai ƙoƙari ya kauce, ya ƙoƙari ya kauce masa gaskiya na haramun ko yaya. Ta wannan shine. Sai Malam Awal yake cewa, Awal Muhammad yake cewa, malam tambaya ta ita ce, mutum ne yana da ɗan uwa sai ya yi accident bayan la'asar. Tun lokacin da ya yi accident ɗin baya hayyacinsa har bayan isha'i ya rasu. Za a iya rama masa sallah da bai samu ya yi ba? A rama sallah. Sallah kan ba za a rama masa ba. Da ce ma dai azumi ne shine waɗansu malamai suke cewa ana rama, amma ban da sallah kan. Allah da ya ji kansa, Allah kuma ya karɓi ibadunsa da ya baya. Sai nan yake cewa menene hukuncin wanda bayan idar da wazifa yake riga muƙaddami raba auradu ko kuma asnamu a samu rage adadi nan ma sai ya riga liman aiwatarwa? Afuwan Maulana, na ba masa magana sai ya ɗau gaba da ni. Muna yi muku fatan Ubangiji ya ƙarfafi lamuranku alfarman shugaba sallallahu alaihi wasallam, amin. To dan uwana Malam Ammar Mahmud, Ɗahiriya. A ƙa'ida babu ba takaddum gaban mai buɗe wazifa. In an ce jama'a ku yi niyya zan fara wazifa, kowa zai saurara in aminiya. Muƙaddamin ne zai fara buɗe, ce a'udhu billahi minash shaitanir bi shi gaba ɗaya a buɗe tare. In an ƙare adadin astaghfirullah da zai la kan za shiga salatul fati, shi zai buɗe salatul fati sai a bi shi. In an ƙare salatul fati subhanahu da man subhanahu da la zafar la sai an saurare shi ya buɗe la ilaha illa, sannan sai a bi shi. Shine dai liman, inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Ko a sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam ce an sanya liman don a yi koyi da shi ne, ba don a yi rige-rige da shi ba, ba a rige-rige da liman. To haka idan kuma aka ƙare wazifa wajen cewa a karanta hasbunallahu 50 50 mutum tara ko ya da 129 tara, ba wai yana riga muƙaddami ba ne. Daman ƙa'ida a yanzu muƙaddaman ba su ke faɗi ba, zai zama wataƙila wanda yake riƙe da lafiƙa har aka gama wazifa, wanda yake ɗaga murya da lasfika shi zai sanar da auraden da za a karanta, ba dole dole sai shi muƙaddamin da kansa ba, wallahu ta'ala ala. Kuma in ka gaya mutum ka masa gyara yi gaba da kai, kai ta kyautata masa mu'amala har ya gane cewa kai dai baka gaba da shi. Ba gaba da musulmi, dan uwa musulmi ma, barantana kuma dan uwa dan Tijjaniya. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Abu mai kyau da mara kyau ba sa daidai da juna. Da haka Alkur'ani ya ce in an maka mara kyau karama da mafi kyau, ba ma mai kyau ba, wanda ya fi kyau. Ba ragwanci ba ne, ba tsoron shi wanda ya mara kyan ba ne, biyayya wa Allah ne. Shi ko biyayya wa Allah ba asara a ciki. Idan kai masa haka, a nan sai ka ga sakamakon zai zama wanda yake tsakaninku da gaba ma sai ga ya zama kamar ma bayi da wani mutum kaman ka, kama kaman baka da wani kamansa. To abun na da wahala, sai Allah ya ce ma yulqaha illa allazina sabaru, ba mai iya wannan sai masu haƙuri. Ma yulqa illa zu haddin azim. To wannan shine. Sai daga nan kuma sai dan uwa Malam Abdulrahman na Gabali ne ko na Gabali ne, ya ce assalam, da fatan kana lafiya. Dan Allah ina tambaya ne game da zakka, sai ya kai kamar nawa za ka fidda zakka, kuma suwa ya kamata a bawa? To zakka idan na kuɗi ne dinari 20, dirhami 200. A wayannan lissafin kuɗaɗe a kuɗinmu na zamani, dole ko waɗanda suka ɗauka wa kansu cikin yan uwa musulmi suna updating al'umma kullum bayan kwanaki su ga musu yau diyar kisan kai miliyan kaza ne, a yau ɗin nan ƙarancin sadaki a mazhabar Malikiya rubu dinari kaza ne, a yau ɗin nan nisabin zakka a naira miliyan kaza ne. To a yau wannan su ne waɗanda suka ɗaukar wa kansu gamaran nemo wa al'umma kiman dinari na da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da dinari ya mu'amala da shi. Dinari 20 yau nawa ne a kuɗin Najeriya? Dole sai an auna da wancan dinari da nauyin gold a yau, tsadan kowane gram, sannan a dinari 20 nawa ne kuɗi, nawa ne a naira ake sai da nauyin wato wancan kuɗi da ya kai ga haka. To wannan shine abin da yake akwai. Yawanci sukan bayar a masallatai ana sassawa lokutan sallah, nisabin zakka, nisabin abun nan sadaki, a nisabin ire-iren wannan diya na kisan kai da sauransu. Wallahu ta'ala alam. Kuma wanda ya kamata a ba Qur'ani ya faɗe su mutum takwas ne. Ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil faridatan min Allah. Wani zaba na farko, category na farko su ne fakirai. Fakiri shine wanda bai da cin yau, bai da na gobe. Miskini kuma shine wanda yake da cin shekara guda amma bai da fiye da na shekara. Sabanin malamai a Hanafiya da Shafi'iyya, Su Ahnaf sun ce ai miskini ya yi fakiri talauci, fakiri ya fi shi wadata. Ina dalilin ku, ku mazhabar Abu Hanifa? Suka ce faɗin Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, falaqtahamal aqaba wa ma adraka mal aqaba, fakku raqaba aw it'amin fi yawmin suka yatiman za maqraba aw miskinan za matraba. Allah na faɗi wanda suka cancanci sadaka fiye da kowa. Bayan ya faɗi maraya ɗan dangi, sai ce sai miskinin da yake zaune akan turbaya, ko tabarmar bara bai da ita, za matrabati, akan turbaya yake zaune yake bara. To wannan kenan. Su kuma Shafi'a suka ce ina, ai miskini ya fi fakiri arziki. Gashi Suratul Kahfi Allah ya faɗi wasu miskinai, ya ce amma safinatu fa kana li masakin ya'maluna fil bahri fa aradtu an ayibaha. Su kuma wannan, ita kuma wannan jirgin ruwan ta waɗansu miskinai ne. Kaga wani miskini yana iya mallakan jirgin ruwa, yana nan a miskini, a shiga gayi fakiri kuɗi kenan. To Malikiya kuma sai aka rabu biyu, waɗansu suna fi maili wajen ɓangaren ra'ayin Ahanafa, in su fi maili wajen ɓangaren su Shafi'awa. Wallahu ta'ala alam. To daga fakiri da miskini wal amilina alaiha, ma'aikatan zakkan su ma za a ba su, wanda suke hidima kan tara ta da raba ta. Wal mu'allafati qulubum, wanda ba musulmai ba ana ganin an ba su zakka za a rarrashe su musulunta, zai ji hankalin zuwa ga musulunci, za a ba su. Wa fir riqabi, bayin da suka yi rubuta yarjejeniya da masu gidansu za su fanshi kansu, a ba su zakka don su fanshi kansu. Fi fakkin riqabi kenan, fakku raqaba shine wa fir riqabi. Wal gharimi, da masu kuɗin da bashi ya cinye su, da suna da kuɗi amma yanzu bashi ya cinye su ko tala, to su ma za a ba su. Wani gari mai kyau. Fi sabilillah, da masu zuwa jihadi saboda Allah, wannan dole a bar shi akan an buɗe kowane aiki fi sabilillah, to zai zama kamar sauran guda bakwai din ba fi sabilillah ba ne ko kenan. Wa ibn sabili, da matafi, shi ma a garin suna da kuɗi, yanzu ba ya yi tafiya ya zo inda bai da shi, dole a ba shi zakka. To wannan shine guda takwas. To wannan shi sai abin da za a fitar. Yawwa, ya sake wata tambaya shi Abdulrahman, nawa za a fitar a cikin zakkan ku? Za a fitar da 2.5%. Ma'ana in naira miliyan 1 ne kuɗinka, za ka fitar da naira 25,000, shine zakkan miliyan 1. A miliyan 100 ko miliyan 2 da 500,000. A 100,000 kuma zakkan ka naira 2,500. Duk da 100,000 ta kasa ta zama a fitar mata zakka. By whatever standard, 100,000 ta yi kaɗan, ba ta kai nisabi ba. Amma wannan shine a naira miliyan 100, miliyan 2 da 500,000. A biliyan 1, 25 miliyan naira shine zakkan biliyan 1. To a yanzu dai so far so good, ba wata sabuwar tambaya. To wannan shi ne. Muna nan, idan akwai wasu tambayoyi sai mu amsa, in babu sai mu yi addu'a insha Allah. Tashi. To alhamdulillah. Allah sa mu dace, Allah ya ƙara mana sa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ƙara mana imani. To alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa wal khatim.
Bari mu duba da za mu tashi, amma na kan wani na sun turo tambaya. Gani? Yawwa. Anyway, so far dai ba wani sabon tambaya, mun riga mun amsa tambayan duka, sai dai masu fatan alheri. Ga wani Hamza yana cewa ya niyyar sallar nafila. Nafila ai niyyar ta zuci kawai za ka yi, ba dole sai ka faɗa a baki ba ma. Niyya ko ta farilla ma ba dole ne faɗi a baki ba, baranta a nafila. In ka faɗa da baki kuma zalika wasi'un, kamar da ya zo a risala ta Ibn Abi Zaid al-Qayrawani. To wannan shi ina jin dai so far ban ga wani sabon tambaya ba kuma. To Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Fatima al-Qasimi la qad zan da Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum.